Dadi.
Ana shiga mata malam, babban abin da nake buƙata wanda zai ba da amfani saboda ragowar yan uwa da suke tare da mu. Duk matsalar da muka ɗauka muka tattauna akan ta, ayi tahalilin ta a lokacin. Ina gani wannan zai mana kyau malam. Tunda maraji wannan malam akwai su.
In ka faɗa ka.
Na'am.
Kamar ina ga kana kin ka tafi in ba a cikin magana. Ni ina ganin idan na yadda da magana da ne, kowa san a bincika.
Na'am.
Ka ban haƙƙi.
Na'am.
Na in binciki maraji'un nan na ka faɗa.
Na'am.
Musara na cikin gobe.
Na'am.
Ni kuma a dawo a ginawa ba hasan.
Na'am.
Yanzu na ka ba sun a tsanaki ka zauna ba wa malam kai tantance duk matsalolin nan. Kuma yanzu a ce ni a yanzu a ina ganin wannan ma ɗauko tsar ai baka ne da na miƙa ma sun na ce tafi duba.
Na'am.
Duk ga kundin maganganun nan.
Na'am.
Da ɗanci.
Na'am.
Ya ce abin da ka ma ba kai ba hasi.
Na'am.
Sanar da ni.
Na'am.
Ke kuma yanzu ka zo da naka ce a yanzu za ka. Ni kuma na wanda na baka na ce tafi ka bincika. To kai ma ka bar naka. Wanda za ta yi wabiha ce, amma wannan sunayen mazaje da ganganu kansu wannan she'u la yuqal a ce mutum yana zaune da shi aka kamar Fatiha ba zai yiwu ba. Kai ma wata kilan sanda na baka na ce kai wannan jawabin ba zai yiwu ba. Sai da ka je kai wannan bahasi ka zo yanzu kake wannan bahasi. Kuma ka na baka bahasi na kuma yanzu abubuwan da ka ciro.
Na'am.
Kan mu cinye lokaci na gata ba.
Na'am.
Matsala 100 kace a ta biyu muke.
Haka.
In dai abin nan da aka faɗa haka yake.
Haka yake insha Allah. Na'am.
Wallahi tallahi na bincika maganganun nan na samu haka suke.
Za a sami sako insha Allah. Na'am.
Matsala ta ɗaya ce kawai in na samu da wani abu zan ce ga wani.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda mu ƙara da gaba da sauƙi. Matsala ɗaya ce har yanzu maganar wa zikiri ce hadisin Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud haka.
Da maganar carbi.
Ba mu zo kanta ba, ita ma matsala ce wannan mai zaman kanta.
Ajiyar ba ni ya amfani da hadisin gom.
Haka eh.
Ya amfani da shi a duk biyu.
Eh to amma abin da shi Albani ya yi amfani da shi ai ba lallai ba ne zanto ni kuma abin da yake shi nake kai.
Amma Zuwa ne wa
na'am. Na'am. Eh mara Albani kai waradi rahimahullah.
Ni shi na sani. Yanzu ta ga tuzo. Amma yadda Albani yake magana kafin matsala ta dawo kan malam Alƙasim.
Haka ne. To liman za ka yi magana? To malam ya ba dama?
Wallahi al'amuru ilaikum.
Na'am, to bismillah. Insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai Allah baka lafiya. A yau mun yi wannan zama muna 9 ga wata.
A to alga ta malam ga Allah wanda ya zama karijin. Aka dorawa za ka yi.
To ba laifi. Ba laifi. Ni ina ganin tunda dai ba a yi wata muƙaddima ba wanda za a samu wani babiti da za a tsaya a kai. Ni ina ganin shi malam shi ya rubuta littafi. Kuma masalolin da muka zo mu na farko aka bujiro da su. Malam ya ce a'a shi abin da yake gani a karanta abin da yake cikin littafi. Ina ganin ba malam Alƙasim ne ya fara bincike a kai ba, malam ne ya fara bincike a kai. Da haka shi malam Alƙasim yake inkarin wannan. To kaga yanzu shi malam Alƙasim baya buƙata a ce kuma malam ya ce a je a dawo kuma sannan ina ban karasa aka kallah afwan ban karasa ba. Sannan lokacin da ni ne wa malam Alƙasim waya nake cewa ya kamata mu zo da maraje tunda akwai motoci alhamdulillah. Sai ce a'a zai bari ya ma waya je. Sai ce ai ka ce akwai dukkan maraje insha Allah ana fatan za a samu.
Yanzu idan yana son maraje ne ya nuna min wannan magana. Wanda ya ba ya fitar da ita. Duk littafin da ya faɗa yanzu zan je.
Yawwa.
Amma ni yanzu ai ba ƙoƙari na in tabbata maganar sa akwai ta ko babu ta ba ne rigima.
Na'am.
Ina wa ba sun kan gaskatarta. Domin yanzu maganar shi da kansa abin da ya faɗa yanzu idan ya taƙaice an ce Tahzibul Kamal.
Na'am.
Dan Tahzibul Kamal ne umda. Kamal ɗin nan wani littafi ne Kamal.
Ni na da kamal ɗin, wanne ne kamal?
Na Abdul Gani bin Abdul Wahid bin Ali.
Ibn Makula yana nan.
A Wannan al-Ikmal ne.
Al-Ikmal.
To shi kamal ɗin da ai ikmal ɗin, daga ikmal ɗin aka shine asalin.
To amma shi ko min
Asalarsa Ibn Makula.
To shi mun zuwa kaga al-kamal na Abdul Gani ya ambata shi ya nuni zuwa
Shi Abdul Gani. Me ya musamman ɗin duka wannan jarhin da
A Ibn Makula tunda ya gabace shi ya shi ne ai. Bare kuwa eh.
Kaga yanzu
Eh, tunda ya gabace shi ai shi ne.
To shi ne.
Bare kuwa.
Yanzu ka kawo maganan nan ce, ka kawo min ita ce daga mustanka, ni kuma ina son daga majara. Wataƙila zan faɗaɗa ta, ka faɗi marja'i uku huɗu, wataƙila kawo 20 ko 30.
Ni ma akwai damar wannan shi.
To me zai ba mu wannan damar? Bahasi. In bi kowace mas'ala kuma tantance ni kuɗa ɗaya cancanci shekara, saboda aljanna muke nema. Kuma za a nemi aljanna da irin wannan girgiran. Kawai yanzu a zauna kaya kaya mu watse, ko in ce kun ɓata ku ce na ɓata, sai an ta hakiki. Jama'a, ni wallahi a gani na mas'alar nan sai dai mun afuwa, ina da murani, na sha magungunan ta suna ɗauki suna ɗashi mai yawu. Ni a gani na in dai abin da zan bahasin nan ba ni zan rubuta a littafin ba. Malam Kasim bai da matsala da ni. Gaban shekara 1000 ramin ƙarya ƙurarre ne. Ya je ya yi bahasinsa ya kawo, ni kuma zan yi nawa. To me na aita wannan tsallan baɗaken akan cewa ba za a yi bijirar da kamar ba a san in san su kenan, ana son su zama a rufe, kamar an fito mun da su, ni da na ba da na ai ban ji tsoron a duba su ba daga farkon su har ƙarshe. Kuma bai dace a ji tsoron ni a bani waɗanda aka akirce ni da su ba. Ta hanyar da zan san gaskiyar Malam Alƙasim sai ta bahasi. Bahasin nan kuma littafan nan in za mu zo zuwa na gaba kowa ya zo da nasa ba, don a kauce wa matsala ko ɗabi'i ko dassi ko hazfi ko wani abu irin na kuskuren matba'a. Kowa ya zo da nasa, mu baje, kowa ya taƙiƙin maganganunsa, a duba abin da ya tabbata a tsaya.
Shi yasa na shiga ta ni hanyar da so mu bi ta, duk maganar da yayi sai a ɗauko mana ina abu ya duba shi.
A wannan ba ka'ida ba ce.
To me yasa ba ka'ida ba ce?
Saboda yana da kyau in fafi ta yadda nake buƙata da bincike. Yanzu kamar idan iya abin da ka faɗa zan duba, kai ne yanzu kai ne kenan kai mun bahasa.
A'a, abin da nake buƙatar shiga ta mana.
Yanzu misali, yanzu misali, ka ce Amiru ɗan Shaqiqu da'ifi ne.
Ina zama.
Abu Hatam ya ba a fashi. A ka ce ɗin da ni da yanzu abun ka naji. Abu Hatam ar-Razi ya ba a fashi. Amma an ciro da daga Tahzibut Tahzib. Ba daga Aljarh wa Ta'dil ba. Yahya ibn Ma'in ya ba a fashi. An ciro daga Tahzibul Kamal. To ina da buƙatar in bi wannan matsalar.
To ai abin da
Isbatan wa nafiyan. To dan ne shikenan a gani na
abin da nake cewa shiga tumala. An ga tumala.
Ba to malam so kace daga wannan zaman ba za mu kuma wani ba ne?
Ai na ga maka cewa wannan zaman inda zai kai mu.
To inda za To dan haka ni abin da nake gani, kaga yanzu mun tsaya muna ta turjiya.
ni amfani da gare ni ai. Ina da kyau ne, ba turjiya bace ne ga tumala. Duk ƙoƙarin tabbatar da abin da ya kamata ba turjiya ba.
Yanzu duk aje wannan gefe.
Abin da nake cewa ma
Ai an ga ta malam. Inda inda musu zamu yi.
malam da nake A magana musu.
Ni wallahi zo ne mu ba abin.
A magana musu.
Bi na ilimi in baka haƙƙinka, kaga kana faɗa ina ɗauka.
Musu babu.
A matsayinka na malami da kuma nake neman shirya gunsa in na ganta. Wataƙila kai ma kana da irin wannan tunanin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu ka ga magana duk abin da ya ɗauko ake wannan ja in ja kan asar na Abdullahi bin Mas'ud wanda yanzu muka tsallake. Ai kalbi da Nasiruddin Albani ya ɗau rawi ya sa a mahallin rawi. Kaga ba kai ta ba. Kamar ta zama a farko. Ya ɗauko rawi cikin siƙatun ruwati ya sa a mahallin wani rawi. An yi ko ba a yi ba? In an yi, me ya mafita? In ba a yi ba, ta ya za a tabbatar da wannan? Bisa takadiri. Kaga a wani ƙyale. Ba in ban ci a ni ba na son in ma tadakhul. Ina son baka bi bahasinka da irin usulubin da ka tsara. Amma da misali na baka. Kaga da ina son ana fara wannan zan ce ba wannan ne rigimar ba. Ga da inda na fara mu faru ta nan. To amma tunda na san magana za ta zo a gaba. Yanzu an ga ta malam nukuda 100 ka ce ka tauna.
Wataƙila idan yanzu ka fito min da ɗarin nan na bita, ni kuma zan iya gano wataƙil 300 ko 4. Kaga na san malam ya yarda da ni a 200. Wacce ce zan ware ta. Malam yana da ja a 110, wacce ce gata, ga hujjojinsa na jan. Ni kuma wataƙila yana da taƙibi, wata in karɓa, wata in mayar, ko din karɓa ko duk in mayar.
Alai ga malam, batun canja rawi da rawi da Ashekul Albani yayi, wancan rawin da shi Ashekul Albani ya samu matsala a kansa, ai ba kai batun rauni a kansa ba, shi da mafika ne shi Amr bin Yahya bin Umara. A to ai kai magana cewa ka ce na bar wannan magana.
Ai da ba ifi ya ɗauko Sai a mai uku.
Yau. Yau wato shi Yau.
Ai ba ya darbi. Ya zo ba ya yi karfa da ya kama a suna da nan da sunan sunan uba ya kusan kama a
To kaga To abin da nake cewa shiga ta mala.
Sa a mahallin wani wanda Ittifaki ne a iya bincike na kan rauninsa, kuma na da adilla na dan baraka na faɗa zan fito da su.
Abin da nake cewa shiga ta mala. To Amma ni abin da
Wannan
Allahu musta'an.
Rawi mu ci ai wane ya ce haka ne. Akwai rawun da aka ittifaki a samu mutum ɗaya balle ko mutum biyu sun balle, amma wanda suka jarraha shi sun faɗi adillan da mufassarai su ne mu'tabarai. Wannan da suka wanke shi wani abu ne da layi ita ba, wani duk yana nan a gefe ba su tabbata. Ya kan ya riga ta
Abin da nake cewa
ka ga yanzu idan kana da mas'ala.
To amma ina so malai ba ne in yi magana da zai taimaka yawa. Abin da nake cewa shiga batun mala, ai batun shi wancan rawi da Sheikh Al-Albani rahimahullah ya samu matsala a kansa, wannan babu ta babu ai. Kai kanka ka tafi akan cewa fika ne.
A'a, wanda ya cire ba fika ba.
A ma'ana wanda ya samu yayi wahamin shi Amr bin Yahya bin Umara.
Bane fa, ba magana wahayi.
A iya haƙuri mala.
Magana kalbi fa ake.
Ina zuwa mala, ina zuwa. Sai ka wajen maida masa rabi sai ka ce ai ba shi ba ne a isnadin, wanda yake isnadin shine Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani.
Da'ifi.
Kace muttafaqun ala da'afi. To kaga wannan shine akan sa nake magana ne. Duk bayanan akan sa na yi. Amma in wancan ne In wancan ne kaga ba batun magana akan sa.
Da wannan ko bai canja ba.
Na'am, eh.
To kuma nan da ne akwai ta kuma.
Akwai ta.
Saboda kaga ta ita ya kamata. Da ita ce a gaba. Sai zai dan ya zama da ka tabbata yana tunani. A ƙa'ida ta malaman gaba ɗaya ta farka rubuci. Kuma amfani.
Allah ya gata mala, in za mu buɗe wannan babi, in za mu buɗe wannan babi, Allah ya gata mala.
Adilla su nuna haka.
Allah ya gata mala. In za mu buɗe wannan babi, za ga akwai abubuwa da yawa masu tarin yawa. Samun juyawa ta fuskar sunan marwaci ko ta fuskar sunan wanda ya fitar da hadisi ko wani abin da yake bai kama da haka. Yanzu ga misali, bari ba da misali akan wata malaka wannan maganar. Ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a littafin sa na Bulughul Maram, in ma ɗauki babu izalatin najasa wa bayaniha, ya kawo hadisin Khawlatu binti Yasar wanda take manzo Allah ke ce mata ya kafi kilma wala yadurki afaru. Ƙarshe sai ke cewa Tirmidhi ya rawaito shi da isnadi mai rawi. Tirmidhi kuma bai rawaito hadisin ba. To shi wanda zai ba da damar cewa shikenan Ibn Hajarin wannan kalbin da ya bisa son zuciya ne, ko kuma a'a, ko kuma a'a son zuciya ko abin da ke mai kama da haka.
Azumi ne wannan.
Kaga
Azumi daban, kalbi daban. Allah riga ta mana kar mu shiga wasu abubuwa da za mu ta ɓata lokaci. Allah.